Ba aiki wannan nake yi da ba, aiki gwamnati nake yi. Na gaji kawai na ce to bari in je Kano je in koya aiki. Na so koya aiki saboda zan zo na guri shago nawa. Shekara 4 na koya wannan aiki. Na yi freedom, ni ma na fara nawa shekara 38 yanzu.
Tsaya da ƙafarka.
Sunana Abdulganiyu Lawa ne. Aikin gyara generator nake yi. Kuma ya kai kwana 2 yanzu ina yi wannan harka.
Kamar shekara nawa kana wannan sana'a?
A zai kai 38 gaskiya. 38 yanzu.
To, me ya ja hankalinka wajen shiga wannan sana'a ta gyaran janareto?
Ba aiki wannan nake yi da ba. Aiki gwamnati nake yi. Na gaji kawai na ce to bari in je Kano je in koya aiki. Na so koya aiki saboda zan zo na guri shago nawa. Eh, zan zo na nima na koya aiki shekara 4 na koya wannan aiki. Na yi freedom, nima na fara nawa shekara 38 yanzu. Kuma na da yara aiki sun fi bakwai ma wani suna aiki a wajena.
Wa'inda ka koya wa aiki?
Eh?
Wanda ka koya wa aiki?
Eh, wani na koya masu aiki ba? Eh, akwai wani yana makaranta ma a cikinsu, akwai wani yana Kazaure, akwai wani yana Bichi ma, akwai wani yana wannan me suna wannan hanyan ba hanyar dutse, hanyar dutse. Akwai su da yawa. Wala.
Yanzu idan muka ce sana'o'in dogaro da kai, gashi ka zo kana aikin gwamnati, ka daina, ka koma kana sana'arka. Me ya ja ra'ayinka ka ga bari ka ajiye aiki na gwamnati ka fara sana'a irin wannan?
Aiki gwamnati wanda nake yi a lokacin wani muna aiki muna Lagos. Eh? Akwai wasu mutane wani sun kore mu a wajen aiki, shine ba na so wannan ya sake faruwa ba. Gara in zauna shago na in yi aiki nawa, shi ne yasa kawai.
To, zuwa yanzu shekara 38, wasu za su ce gyaran janareto kamar ba sana'a ba ce. Wane irin alfanu ka samu a cikin wannan sana'a?
Alhamdulillah, a cikin wannan sana'a na yi gini gida nawa. Ina da mota, ƙaramin mota, kuma ina da babur ma, wannan babur ma, kaga wannan ma nawa ne. To, yara na suna makaranta. To, na gode Allah, alhamdulillah.
Yanzu a rana ana samun nawa a wannan sana'a?
Eh, yanzu saboda akwai mutane da yawa a cikin harkar namu yanzu, ba ciniki kamar da. Amma alhamdulillah, duk da haka wani lokaci na fito ina samu 2,000, wani lokaci ma 5,000, 7,000, haka muke samu. Muna fama da shi yanzu saboda akwai mutane da yawa wani suna harkar namu yanzu.
A lokacin da babu mutane kuma fa?
A lokacin muna da ba, muna jin daɗin Najeriya sosai. Muna samu. Kuma an yi business ma ana siya tsohon injina, muna gyara. In mun gyara, muna sayar da shi da daraja. Kuma muna samun kuɗi sosai lokacin ma. Daga 20,000, 50,000. Muna, in babban harka ne ma, muna samu 150 ma a lokacin, amma yanzu ba haka yake ba, gaskiya.
To, akwai matasa da yawa wanda za ka ga su ba sa son irin waɗannan sana'o'i, za su ce za su ɓata jikinsu ko ba za su yi aikin wahala ba. Me za ka ce a kansu?
Oh, su ne ba su san abu suke yi ba. Eh? In ba su sa rigan datti, ya za su gani aiki sana'a wani kake yi ba? Kaga ni na sa, kaga riga na yanzu, wani na sa na aiki ne. Ga riga na nan. In na tashi guri aiki, sai in shiga gida wanka, in je in yi wanka, in sa riga na. To me kuma? In ba san sana'anka, to me wannan ba ni proud nawa ne. Sai in sa riga wannan, ba guri ba zan shiga da wannan riga ba. Saboda na san ni mekaniki nake yi ba, ba sata nake yi ba. To, a ciki nake ci abinci, nake ba iyali, yara na, ina da baba ma, zan ba su kuɗi abinci. Haka nake fama da shi. To, alhamdulillah, an gode Allah. Komai abun mutane suna yi a kan harka na hannu, na riga na yi. To, me kuma? Alhamdulillah, an gode Allah.
Wane jan hankali za ka yi ga matasa waɗanda suke raina sana'a, su Ce su ba za su yi sana'a irin ta kanikanci ko makamantan haka ba?
Irin mutane wanda suna raina harkar hannu, irin su ne suna yin sata. Mu ba ma sata, ba ma yin sata. So mu ma dai alhamdulillah, yaran nan ma suna zuwa makaranta, suma suna koya aiki. Wani na haife ciki na suna zuwa makaranta kuma suna koya aiki. To me kuma? Ah, mu
Wane jan hankali za ka yi gare su domin ganin sun riƙe sana'a?
Me kace?
Ka ja hankalinsu, wane jan hankali za ka yi don ganin sun yi riƙo da sana'a?
Ah, ba wani jan hankali. Wasu mutane za su kawo maka aiki, za ka ji daɗi. Wani zai kawo maka aiki, surutu kawai zai kawo. Ba wani zai kawo wani ba za mu yi hankuri da su ba. Ko mutane wani yana aiki hannu, dole sai ka yi hankuri da mutane. Muna da kwastomomi da yawa nan Kano, area Kano gaba ɗaya, ba gurin ba su kawo man gyara. Wallahi alhamdulillah, ina da kwastomomi da yawa.